Alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. To ‘yan uwa, barkanmu da wannan lokaci, kuma barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri namu mai suna Mu Gyara Mata, wanda cibiyar Kazimiya Herbal Medicine Center take ɗaukar nauyin kawo muku akai-akai. To kamar yadda kuka sani, sunana Abubakar, ɗaya daga cikin masu kula da wannan shirye-shirye, kuma kamar yadda muka saba mukan kawo muku hanyoyi da za ku yi amfani da su ku magance matsalolinku a gida ba tare da kun sha wata wahala ba. Wanda hakan ya sa muka ga ya kamata mu yi amfani da wannan damar domin mu kawo muku kaɗan daga cikin hanyoyin da za ku yi amfani da su ku magance matsalolinku a gida ba tare da kun sha wata wahala ba. To kamar yadda muka saba, yau za mu yi magana akan yadda mace za ta ƙara girman nono, nononta ya ƙara girma, nononta ya ƙara girma cikin sauƙi ba tare da ta sha wata wahala ba. Ba sai kin je kin yi amfani da wasu chemical ba, domin akwai breast cancer. Breast cancer, kansar nono da ake fama da ita, wanda kuma wannan kansar nonon tana faruwa ne ta hanyar amfani da wasu abubuwa wanda ba su da inganci, wasu abubuwa wanda ba a yarda da su ba, addini bai tanadar mana ba, sai mu je mu yi ta amfani da su, wanda wannan abubuwan kuma sai su ba mu matsala. Wata ta san wannan abun zai bata matsala, amma za ta je ta aikata saboda tana neman biyan buƙata, wanda kuma idan ta yi haƙuri tana bibiyan malaman musulunci, likitocin addini, za ta ga akwai hanyoyi irin su hulba ɗin nan, duka ana gyara nono da su, su zaitun, su aya, su riɗi, su alkama, su gyaɗa, duka ana gyara nono da su. To kuma sai mace ta je ta yi ta amfani da abin da zai na ga akwai abubuwan da kuma islamically idan kika yi amfani da shi zai rage miki wannan kansar ta nono. Akwai abin da ake cewa nura powder. Nura powder wata hoda ce da ake samun ta a wani ice ne ake garin shi. Shaving powder ce. Duk duniyar musulunci ta yarda wannan nura powder ɗin, da duniyar malaman likitocin musulunci da duniyar likitoci na gargajiya ko na al'ada sun yarda cewa wannan nura powder ɗin shaving cream ne, shaving powder ce, ma'ana hoda ce da ake amfani da ita domin a cire gashi a jiki. Kuma idan mutum ya yi amfani da ita, yanzu misali idan mace ta yi amfani da ita a hammata domin ta cire gashi, to yana kare ta daga breast cancer, ciwon kansa na nono. To kun ga ga abu wanda yana da side benefit, kuma sai mu je muna amfani da wanda abin da yake da side effect. Kun ga ai mu muka ja kanmu kenan. To in Allah ya yarda a wannan bidiyon za mu magana akan yadda mace za ta sa nonon ta ya girma cikin sauƙi ba tare da ta sha wata wahala. To amma kafin mu je gundarin bidiyon, muna roƙo idan wannan shine zuwan ku na farko wannan tasha ɗin, da ku danna mana alamar subscribe, gashi nan a ƙasa da jan rubutu, sannan kuma ku danna mana alamar ƙararrawar sanarwa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun samu lokaci. To mu je gundarin bidiyon kai tsaye. Insha Allah, kamar yadda muke magana akan hanyar da mace za ta yi amfani da ita domin ta sa nonon ta ya girma, to za ta iya amfani da wannan hanya ɗin. Yanda za a yi shine za ki samu man zaitun ɗinki mai kyau, mai kyau. Magunguna da ake faɗa, wasu magungunan ba wai ba sa yi ba ne, amma me, ba ma neman abu mai kyau ne. Yanzu misali akwai kamfanunuka da yawa da suke mai, sannan kuma akwai local oil da ake wanda ba ma mai kyau ba ne ba, kawai na 'yan kasuwa ne. To idan aka ce abu kaza zai maganin kaza, to ba fa local abu ake so, ki nemi abu mai kyau wanda kika tabbatar da ingancin shi sai ki yi amfani da shi. Ba wai kawai ki je kowanne ma a baki ba tunda an ce yana yi, a'a. Ba laifin wanda ya baki ba ne ba, laifin ki ne da baki nemi abu mai kyau ba. So za ki nemi man zaitun, sai ki nemi man hulba. In kika nemi man zaitun, olive oil, sai ki nemi, 'yan Nijar suna cewa huile d'olive ko, sai ki nemi man hulba, fenugreek seed oil, sai ki haɗe su guri guda. In kika haɗe su guri guda, sai kina shafawa a Nononki in kika shafa, aƙalla za ki bar shi minti 30 kafin ki wanke. To in Allah ya yarda, in dai kina yin haka, za ki ga kina shafawa, kina shafa, ki shafa da safe, ki shafa in za ki kwanta, ki shafa da safe, ki shafa. To in Allah ya yarda, a hankali za ki ga nononki yana girma cikin sauƙi ba tare da kin sha wata wahala ba. Ku ci gaba da kasancewa da wannan tasha tamu ta Mu Gyara Mata domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun samu lokaci. Kada ku manta, idan har wannan bidiyo ya burge ku, to muna roƙo da ku danna mana alamar like. Mun gode, mu haɗu a bidiyo na gaba.